Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna ɓacin ranta kan kashe rayuka da karya dokokin yaƙi a Gaza. Ana zargin sojojin Habasha da kai hare-hare a Amhara. Najeriya ta soke ziyarar da Firaministan Czech zai kai zuwa ƙasar. An kaɗa ƙuri'ar amincewa da damar zub da ciki a jihar Ohio.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraren mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Majalisar Dattijan Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta haɗa kai da Majalisar Ɗinkin Duniya domin yin kira a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza, a wani ƙuduri da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga Kano ya tsara. Aka kuma gabatar da shi jiya Talata a gaban majalisar bayan zazzafar muhawara. Yanzu dai baki ya haɗu wajen neman Najeriya ta bayyana matsayarta a rikicin na Gaza. Majalisar Dattawar ta bayyana mace-mace da kuma adadin waɗanda suka rasa muhallansu sakamakon rikicin na Isra'ila da Hamas a matsayin abin tsoro. A tattaunawarsa da BBC, Sanata Kawu Sumaila ya ce sun yi la'akari da abubuwan da suke faruwa kuma sun kai makura da ya kamata Najeriya ta bayyana matsayarta kan wannan rikicin. Mazauna yankin arewa maso yammacin ƙasar Habasha mai fama da tashin hankali na Amhara sun ce suna zargin dakarun gwamnati da kai hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojoji da mayaƙan sa-kai. Mazauna yankin gabas da yammacin Gojjam da kuma tsakiyar birnin Gondar a yankin suna shaidawa sashen Amharic na BBC cewa sun ga faɗan da aka kwashe kwanaki ana gwabzawa. Rikicin dai, a cewar mazauna yankin, ya haɗa da amfani da manyan makamai da jirage marasa matuƙa, lamarin da ke haifar da damuwa ga lafiyar fararen hula. A wata gunduma kuma, mazauna garin sun ce an kai hari ta sama a wata makaranta. A birnin Lalibela mai tarihi, limamai da wani fitaccen ɗan adawa sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa rashin kulawa da harba manyan makamai na iya jefa majami'u cikin hatsari, waɗanda Ƙungiyar Ilimi da Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta amince da su a matsayin wuraren tarihi na duniya. Tashe-tashen hankula sun ɓarke a rikicin wanda a cikin watan Agusta bayan kwashe watanni ana takun saƙa dangane da umarnin da gwamnati ta bayar na rusa wata ƙungiyar sa-kai a yankin. To a nan kuma kafafen yaɗa labaran ƙasar Czech sun bayyana cewa Najeriya ta soke ziyarar da Firaminista Petr Fiala ya shirya kaiwa a ƙasar. Kakakin gwamnatin Jamhuriyar Czech Vaclav Smolka ya shaidawa jaridar Blesk ta Czech cewa Najeriya ta sanar da su cewa bata iya samar da isasshen shirin tarba da tsare-tsaren ziyarar Firaministan ba, don haka sun amince da soke ziyarar, yayin da Najeriya bata ce uffan kan lamarin ba. Wasu majiyoyin yaɗa labarai na kusa na ƙasar Czech sun nuna cewa wataƙila sokewar na da nasaba da goyon bayan da Czech ke yi baiwa Isra'ila a rikicin da ake fama da shi da ƙungiyar Hamas. Czech dai tana cikin ƙasashen da suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na tsagaita buɗe wuta a rikicin Isra'ila da Hamas, yayin da kuma Najeriya ta amince da tsagaita buɗe wutar. Fiala ya kai ziyara a yankin kudu da hamadar Sahara Daga makon da ya gabata don neman damar kasuwanci ga kamfanonin Chase. Ya zagaya ƙasashen Habasha da Kenya, inda ya tattauna da shugabannin ƙasashen. Ana sa ran zai gana da shugaban Ghana Nana Akufo-Addo a Accra ranar Alhamis, kafin ya kammala ziyarar tasa a Ivory Coast a ranar Asabar. Masu kaɗa ƙuri'a a jihar Ohio da ke Amurka sun amince a yi wa tsarin mulkin jihar kwaskwarima domin amincewa da damar zub da ciki a jihar. Wannan ya sa yanzu jihar ta kasance ta bakwai a Amurka da ke goyon bayan zub da ciki, wanda ke biyo bayan hukuncin Kotun Ƙoli na bara da ke cire wannan doka a matsayin tarayya. Wakilin BBC ya ce wannan batu na da muhimmanci matuƙa, musamman ga babban zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe a baɗi. A zaɓen da kuma aka gudanar a Kentucky, wannan gwamnan Democrat Andy Beshear ya yi nasara a wani sabon wa'adi na biyu bayan fafatawa a zaɓen da ya yi zafi. A can Mississippi kuma, an tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a, inda gwamnan Republican ke fuskantar ƙalubale wajen riƙe kujerarsa. Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran. A madadin jami'in da ya hidimar tace muku su cikin ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a madadin kowa da kowa, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu wani lafiya.